So tari za ka iya ganin kwamfuta naka, ga ka kai dai ba wasu kaya gare ka ba, amma kuma za ka duba ga local drive C ɗinka ya riga ya cika, ko kuma ka ga kwamfutan ka tana nauyi, kayi kayi ka rasa me ke faruwa, kuma kai ka san bidiyo da hotuna da kuma duk wasu waƙoƙi da gare ka goge, amma kuma kwamfutar naka tana nauyi. To bari nuna ma wata dabara wadda ya kamata a ce akai akai wani lokaci idan ka samu dama kana yi, wanda hakan zai taimaka ma kwamfuta ka musamman wajen yin sauri da kuma kusan in ce ta riƙa yi maka saurin da ya kamata a ce ta yi, wanda bai kamata a ce tana lagi. Duk da dai wannan ba sabon darasi ba ne, mun riga da mun yi shi, amma saboda na ga akwai waɗanda ya kamata a ce na ƙara tunatar musu saboda kada su manta. Abu na farko, idan kuka duba ga waɗanda duk muka jona AnyDesk na yi musu wani ɗan aiki, nakan saurin zuwa nan. Idan na saurin zuwa nan, me nake yi? Idan kwamfutar da English take, ina zakkuwa in rubuta mouse kamar yadda ke gani kamar haka, mouse speed, ma'ana saurin shi wannan dai ka riga ai ka san menene mouse ne. To ko ka zo ka rubuta wannan kalman a jikin search bar ɗinka, idan kwamfutan ka da English take, za ta kawo ma wannan alama. Idan da Faransai kwamfutar ka take, kaga dole sai dai ka sa souris, vitesse de souris, sannan za ka iya ganin wannan shine mouse speed. Idan na zo na danna open, ma'ana shine ouvrir idan da Faransai ne. To kaga wannan dai kwalin ra'ayin shi za ta kawo maka, wanda za ka iya zuwa ka zaɓa. Idan har baka taɓa saita wannan abun ba, kai idan ka zo naka za ka iya gani ne kamar a tsakiya ɗin nan. To idan ka gan shi a tsakiya, za ka ji yana wani yabƙi yabƙi, za ka ji duwar kake goga wannan kibiyan, za ka ga cewa to ba ta yi ma sauri. Idan ka zo ka kawo ta nan a ɓangaren nan inda aka ce slow, to ka sani wa nan za ka riƙa murzawa ne da kyar kayan ka kai ga abu, saboda wannan a yanda kake koya mana kwamfuta kamata ka zo ka rage saurin mouse saboda kada ya je ya maka ɓanna. Yanzu kana gani ina ta murzawa ne farken nake ka. Idan ka zo nan, kana ji da nake aza mouse ɗina a ƙasa, kana ji? To idan ka zo ka kawo shi a fast a nan, to a nan ka riga ka ƙure shi, yanzu haka shine normal ɗin shi. Sai ka zo ka danna apply, sai ka zo ka danna OK. To bayan ka danna OK, me za ka yi na gaba? Sai shara. Mu sani akwai lokuta da yawa yadda idan za mu goge wannan, yanzu misali a kwandon shara, idan ka duba a nan recycle bin babu komai a ciki. Idan muka dawo a nan a cikin wannan hoton, sai na ce bari in goge shi, to za ka ga ya shigo cikin kwandon shara. Abin da zan yi iya in ce dai in goge shi bai wuce in danna a nan, sai in ce empty recycle bin. To bayan ka danna empty recycle bin, a tunaninka haka ya goge? A'a, bai goge ba, yana nan. To amma ya za a yi ka gano ita irin wannan shara ka goge? To nan fa dole sai ka yi amfani da command prompt, wanda command prompt ɗin nan da za ka yi amfani da shi a jikin keyboard ɗinka. Idan ka duba clavier ɗinka, saboda tsarin darasi, saboda a fahimce ni, bari in hiddo keyboard domin a ga abin da ke. Idan na dawo nan, sai na ce keyboard, saboda in kunna screen na keyboard domin a ga me zan danna. Ina ga kaman haka zai iya sa tutorial ɗin ta yi daɗi. To idan ka duba a jikin clavier ɗinka, a haka keyboard ɗinka, akwai wannan alama ta window. To idan ka danna window, sai ka zo ka danna R, kaga wannan alama ta run ita za ta hito maka. Idan kuma ba za ka iya hiddo wannan clavier ɗin ba, sannan kuma har yanzu again keyboard ɗinka baya dannuwa, me za ka yi? To nan ɗin ma ga mahita. Sai ka dawo nan ɓangaren search bar ɗinka, sai ka rubuta run. Duk abu ɗaya ne, da kai da kai wancan da wanda ya wannan, duk abu ɗaya ne. Sai ka zo ka buɗe shi, ga yadda kake gani zai baka yadda wancan ya baka. Sai dai amfani da shortcut ya yi sauƙi, tunda dai ko hanya za ka bi da hanyar da an ka ce race ce, to ta yi saurin zuwa, sai dai a ce ba ta rasa ƙalubale. To abin da za ka yi idan wannan kwalin ra'ayi to shine za ka rubuta temp. Idan za ka rubuta temp, dole ne ka rubuta temp da wannan alama ta percentage kamar haka ɗin nan. Idan ka rubuta temp kamar yadda ke gani na rubuta shi kamar haka, ka zo ka yaba mai OK. Bayan ka yaba OK kamar yadda ke gani kamar haka ɗin nan, zai hiddo ma da datti ga su kana gani. Yanzu wannan su ne muke kira da temporary files, wanda wani datti ne mai zaman kai ne wanda window take zuwa ta ɓoye shi ta aje shi, wanda duk iya goge-gogenka ba za ka iya hiddo shi. To me za ka yi anan? Sai ka zo ka danna Control A a jikin keyboard ɗinka domin ka yi highlighting ɗin komai, sai ka zo ka danna delete. To a yanda ka watsa delete ɗin nan, abin da za ka gani shine zai ce ma to yanzu yana kan alamun tahiya ya goge maka ita wannan matsaltsalin kamar da ke gani kamar haka. Gashi nan zai fara alamun gogewa, da haka za ka jira shi domin ya gama wannan delete. Amma ka sani duk gogewar da zai, kana ganin yana goge kaya sama da 4,000 a yanzu da 300 da yan kai, wanda zai iya kai 5,000 nan da wani abu, waɗanda duka waɗannan kayan.
Idan yana 5,000 ana ya ce suna da MB kaza. To idan ya baka wannan ra'ayin, sai ka danna mai skip, saboda akwai abin da ba zai iya gogewa a nan. To kamar yadda ke gani, in ya nuna sai ka danna mai skip kamar haka. Nan ma in ya sake nuna ma, sai ka zo ka danna mai skip kamar haka. Kamar yadda ce dama, ba lalle ne shi goge maka komi da komi a nan ba, amma ko da dai bai goge komi a komi ba, saboda already na riga na buɗe wasu browser da wasu abubuwa, ba lalle ya goge ba. To abin da zaka yi shine zaka komo bangare na biyu, shi ma sai ka sake danna Windows R kamar yadda kai na farko, sai ka sake rubuta temp. Amma sai dai nan ka kula, a yanda kake rubuta wannan temp din, ba za ka sa alama ta percentage ba, ma'ana alama ta percentage. Kawai sai dai ka zo ka rubuta shi temp, sai ka danna alamar OK. Bayan ka danna OK nan, kaga shi na da abubuwa guda 30. Shi ma sai ka Control A, sai ka zo ka danna delete a jikin keyboard ɗinka. Kana iya danna continue, kana iya danna skip, ya dai danganta daga yanayin abin da zaka yi. Sai ka zo ka danna do this all current item, sai ka danna mai skip. Da haka zaka ɗan jira shi ma ya gama goge. To a yanzu nan ka gama goge wannan, yanzu sai ka koma goge kuma local disk C. Shi kuma a yadda za ka yi wannan, za mu danna Windows R idan ban manta ba, sai ka danna, ina zuwa, clean disk. To bari in gani ko ban manta ba, ina ganin dai kamar clean mgr. In gani ko zan samu shi. Na samu shi, clean mgr. Bari in saki dai saboda ni ma na manci code ɗin kai. In ka sake Windows R kamar haka, sai ka zo ka rubuta clean mgr, kaga code ɗin. Idan ka saka wannan code ɗin a clean mgr, sai ka zo ka danna OK. Bayan ka danna OK, to zai kawo ma wannan ɗan kwalin ra'ayi kamar yadda kake gani kamar haka. Bayan ya kawo wannan ɗan kwalin ra'ayi, to da za ka zo ka danna kibiya nan, za ka ga duk driver ɗin da ke kan kwamfuta ka, ma'ana duk wani hard drive da ke kan kwamfuta ka. To yanzu mu ɗauka wannan na local disk C gashi ne, shine kake so ka je ka cire ma junk files, wanda idan muka dawo nan This My PC, to idan muka duba yadda yake a laye a nan, misali yadda yake a laye kamar yadda kake gani a nan, local disk C shine wannan. Local disk D, bari da na kibiya domin mu gani, shine na biyun nan. Local disk E, sai F, sai abin da ya kasto. Mu muna so mu gyara C ne, shine wannan wanda window ɗin mu take ciki. Da haka na aza dama yana zuwa akan C, sai in danna OK. To a yanda ka danna OK, idan har akwai wasu candidate da kake gani kamar haka, zai je ya lalabo ma, ya ce ma to inda wani temporary file yake, zai je ya lalabo ma shi. Kamar yadda kake gani, ya ce a ɓangaren download program ba mu da komai. Temporary internet file, ya ce to temporary file wanda aka samu daga dauɗa internet wanda aka yi downloading, muna da MB 60. To kai ruwanka ne ka zo waɗannan su DirectX su menene, ka zo duk ka goggoga musu. Yanzu idan ka duba a nan sai ta inda aka ce recycle bin. To idan ka duba wannan dai shine recycle bin. To amma idan ka duba nan ɓangaren recycle bin, idan ka biyo layi ka biyo layi, za ka ga yana da wajen 1 gig. Menene 1 gig ɗin nan? Yana nufin akwai wani datti kamar kwatankwacin 1 gig wanda duk wayanka baka isa ka gano shi a can ba. To don haka kaga sai ka zo ka ce to ni har da recycle bin nake so, amma abin nake so ka in yi, mu dubi wannan kwalin recycle bin mu ga abin da zai faru. Sannan ya ce akwai wasu temporary files kuma a cikin local disk C ɗin nan, ya kamata a je a goge su. Su ma zan zo a nan, shi ma akwai delivery optimization na files, shi ma yana da 168 MB. Sai in zo in maka, sai in zo in ce OK. To a yanda ka ce OK, zai ce ma a goge file, sai ka ce ma eh. Don haka sai mu zura ido mu dubi recycle bin, shi me zai faru a ɓangaren recycle bin a yayin da yake goge duk wani trash da duk wata matsala wadda ta danganci idan ka ba zai iya gani ba. Duk da muna da code da yawa waɗanda za mu yi amfani da su musamman wajen goge duk wata matsala wadda ta danganci internal na CPU ɗinmu. Yanzu idan ka dibi kwalin ra'ayin ɗin nan, kwalin recycle bin ɗin nan, za ka ga komai ya ware. To yadda ka komai ya ware a nan cikin ma local disk C ɗin, to akwai lokacin da zaka samu kana da wata barazana wadda idonka ba zai iya gani ba, sannan kuma kai baka san da. Yanzu da zaka je ka buɗe local disk C ɗinka, akwai wata kwamfuta wadda idan ka buɗe za ka ga nan, za ka ga exe menene, kayan shara sun yawa. Amma idan ka yi amfani da wannan dabarar, za ka ga cewa ka cire duk wata matsala. Sannan akwai waɗanda su ma virus ya riga ya dame sun rasa yadda za su yi, ko kuma sun riga sun sa kayan da ya zamanto cewa malware ne menene. To har yanzu dai ka sake zakkuwa kai run code ɗinka kamar haka. Idan ka yi running, sai ka zo ka rubuta da manyan rubutu MRT kamar haka, sai ka yi running. To amma ka sani nan wajen scanning ɗin kwamfuta ne.
Akwai lokacin da scanning yana nan yana ɗaukar duk wasu flashing tool kamar virus. Yanzu haka gare ɗan ɗauki lokaci bai bada ba, amma kuma menene dai, wannan shine asalin scanner ɗin da za ka yi amfani da ita wajen scanning ɗin kwamfutar ka. Mu ɗauka cewa virus ya yi ma yawa a kwamfuta kuma kai baka so kai formatting, to sai ka bi wannan dubara. Bari in saki domin ka ga abin da ke ni. A ce yanzu misali wannan kwamfutar na virus ya riga ya min yawa kuma na rasa yadda zani kuma bana so in yi formatting. To kwantar da hankalinka, abin da za ka yi shine a nan search bar ɗinka, idan da English computer take, kana iya zakkuwa ka danna run kamar haka. Wayar da kai na farkon nan duk abu ɗaya ne. Sai ka zo ka buɗe ɓangaren run ɗin. Bayan ka buɗe run, ya buɗe kamar haka, me za ka zo kai? Sai ka rubuta baƙaƙen nan guda uku, MRT. Wannan MRT kana rubuta shine MRT da Faransai, ka danna OK. Sai ka ɗan bashi lokaci domin ya je ya maka searching ɗin wannan scanner taka. Sai ka zo ka ce mishi OK. Da haka za ka ɗan jira shi ne ya ɗan yi research kaɗan. Bayan ya research, zai kawo maka wannan kwalin ra'ayi, wanda idan ka duba na an ce Microsoft Windows Malicious Software Removal Tool. To kai dai da jin wannan kalma an ka ce malicious software removal tool, yana nihin mai cire dukkan wata software da ta zamanto barazana ne a kwamfuta ka. Da haka musamman waɗanda misali virus ya dame su kuma suna so su cire, to amma ka sani a inda kai wannan har flashing tool akwai lokacin da zai canye su. To in dai har gurin ka dai dama ka cire duk wannan matsalar ne, kana iya yi. Sai ka zo nan, sai ka danna next. To a nan zai baka zaɓi kamar guda uku: akwai quick scan, akwai full scan, akwai optimized scan. Muna da kalar scanning kala uku. Wannan na uku ɗin dai bani baka shawara kai shi, domin shi yana buƙatar ƙwarewa, kuma shi command ne wanda zai iya kashe kwamfuta ya kunna ta ka hanyar wannan ake. Amma wanda nake baka shawara kai shine wannan na uku ɗin nan. Wannan na uku idan ka yi shi, zai ɗauki tsawon lokaci kwamfutar ka tana yin, ya dai danganta da yanayin cutar da kwamfutar ka ta tara, amma ka sani duk wani abu wanda ya danganci virus sai ya cire shi. Wannan wani software ne wanda kamfanin Microsoft ya bamu, amma kusan zan cewa yana nan ɓoye a cikin kan kwamfutar mu, wanda sai in ka san command ɗin za ka iya gano shi. Idan kana tambaya ko kuma ƙarin bayani, to bismillah.